الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، yan uwa masu kallon mu da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha ta mai albarka Wisal Hausa TV, a kuma wannan shiri namu mai taken Daga Hasken Annabta. Kamar yadda nake muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu idan suna biye da mu a wannan shiri, mun gayyato baƙo na musamman wanda yake nazari akan da'awa, wato kira zuwa ga addinin Musulunci da kuma wayewa irin ta addinin Musulunci da ƙungiyoyi da ainihin addinai mabambanta a matakin digirin shi na uku, wato Malam Umar Abdullahi Sade, wanda ya fara mana bayanai akan abin da annabawan Allah Maɗaukakin Sarki suka yi tarayya a kai, a inda ya ambata mana sun yi tarayya akan tauhidi, wato kaɗaita Allah, da kyawawan ɗabi'u, da annabta, da kuma tashin alkiyama, wato imani da tashin alkiyama. Malam ya fara yin bayani filla-filla akan gabbai guda uku waɗanda suka gabata, wato tauhidi da kuma annabta da kuma kyawawan ɗabi'u, sai lokaci ya yi mana halin nashi. To a yau ma mun ƙara gayyato Malam Umar Abdullahi Sade, yana tare da shi, wato muna tare da shi a wannan shirin namu mai albarka. Muna ma Malam Umar Abdullahi Sade barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Barka da malam, ina muku fatan alkhairi da kai da masu sauraro gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Allah gafarta malam, kamar yadda muka yi bayani a cikin gabatarwarmu, ka yi bayanai mabambanta game da abin da ya shafi da'awar annabawa da irin tsarin da suka bi wajen kira zuwa ga addinin Allah da guraren da suka yi tarayya. Ka yi magana akan aƙida, wato kaɗaita Allah da annabtan kanshi da kuma kyawawan ɗabi'u. A nan ne lokaci ya mana halin nashi. Yau insha Allah za mu so mu tattauna game da imani da ranar tashin alkiyama, domin ita ce gaya. Duk wannan rayuwar da muke yi, da ƙarshe dai za a haɗu a ranar tashin alkiyama, Allah Maɗaukakin Sarki ya sakamako. To za mu so mu ji yadda wato da'awar annabawa ta kasance game da imani da ranar tashin alkiyama.
Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dangane da abin da ya shafi imani da ranar tashin alkiyama,
Na'am.
asali ne na huɗu kamar yadda kai bayani daga cikin usul da annabawa suka tabbatar da da'awansu a kai. Lalle yana da kyau mutum ya yi ƙoƙarin gano wannan asalin, saboda asali ne wanda zai ba shi muhimmanci na wancan gidan tun yana wannan gidan.
Na'am. Na'am.
Wannan shine gidan shukawa, can kuma shine gidan girba.
Allahu akbar.
Sannan kuma abu na biyu, abu ne wanda ya kamata a ce musulmi ya yi kiran sauran al'ummomi waɗanda ba musulmi ba zuwa ga imani da shi.
Na'am.
Saboda imani da shi yana daga cikin cikan imani, kamar yadda za mu faɗa a cikin dalilai insha Allah ta'ala. Kuma akwai waɗansu al'ummai a yanzu da ba su imani da ranar tashin alkiyama ko kuma tasan mutum bayan ya mutu. Don haka yana daga cikin abubuwa masu amfani na karanta wannan asali ɗin daga tarihin annabawa da suka gabace mu, shine mutum ya gano yanayin yadda annabawa suka bi da hanya da uslubi na tattaunawa da mutanensu wajen gano yanayin yadda za su tabbatar musu da hujjar cewa idan mutum ya mutu za a tashi shi. Don haka wannan yana da muhimmanci.
Na'am.
Idan muka duba silsila da kuma jerin su annabawa alaihimus salatu wassalam, Za mu ga cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tabbatar da wannan asalin da nassin Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukin sarki yana cewa akan Annabi Ibrahim, kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin suratu Ibrahim, cewa ya faɗa shi Annabi Ibrahim yana cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab.
Na'am.
Ya Allah ka gafarta mini, sai ya fara da kansa, wali walidayya, kuma ka gafarta wa iyayena guda biyu, walil mu'minin, kuma ka gafarta wa muminai, yawma yaqumul hisab, ranan da kiyama za ta tashi, ranan da za a yi hisabi.
Na'am. Allahu akbar.
Ranan da za a yi hisabi, za a tsaya a gaban Ubangiji ta'ala wajen yin hisabi.
Na'am.
Kaga akwai hisabi kenan a maganar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma ya tabbatar da wannan wa mutanensa, don duk abin da suke kai na shirka ya kore musu wannan shirkan ne don su samu ribar ranar lahira.
Allahu.
Wannan shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa. Hakanan annabawa da dama waɗanda suka zo bayansa su ma sun tabbatar da wannan asali ɗin, kuma yana da muhimmanci mu sani. Annabi Yahya alaihi salatu wassalam ya faɗa yana cewa salamun alai wa Allah maɗaukin sarki ya faɗa a kansa, wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya.
Na'am.
Kamar yadda za a tashi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da jama'arsa, haka za a tashi wa Annabi Yahya alaihi salatu wassalam.
Annabi Yahya. Na'am. Na'am.
Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya.
Wa yawma yub'athu hayya. Na'am.
Haka nan Annabi Isa alaihi salatu wassalam,
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya faɗa a kansa wa salamun alaihi wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
Assalamu alayya. Na'am. Na'am. Wa yawma ub'athu hayya. Na'am.
Irin wancan asalin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa akan Annabi Yahya alaihi salatu wassalam shine asalin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake kansa, kuma shine asalin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake kansa.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan asalin ta hanyar da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga dukkanin musulman duniya, ga dukkanin mutanen duniya, su yi imani da wannan a cikin ayoyi mabambanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka ambata a baya, Allah maɗaukin sarki ya faɗa cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin.
Kafin. Na'am.
Idan ba ku yi abin da Allah maɗaukin sarki ya nemi ku yi ba na zuwa da su kimanin wata sura daga cikin Alƙur'ani, to lalle mun ƙalubalance ku kuma ba za ku iya ba.
Haka yake.
Idan kuwa haka ne, to kun ƙaryata abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama da shi. Don haka ku ji tsoron wuta. A ina wuta take? A lahira take.
Lahira ce.
Uiddat lil kafirina, wannan wutar an tanada ta ne ga waɗanda suke kafirai.
Allah ya tsare mu.
Sannan Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu.
Amin.
Sannan Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin wata surar, a cikin suratul Baqara har ilau, yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Allahu akbar.
Ku ji tsoron ranan da za ku koma a cikin wannan ranan za ku koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Kuma za a cikawa dukkan wata rai abin da ta samu da ta aikata, abin da hannunta ya aikata. Babu kuma wanda za a zalunta. Waɗannan rayuka ɗin la yuzlamun, ba za a zalunce su ba.
Allah.
Abin da suka aikata shi za su girba. Shi yasa ake cewa duniya ita ce mazra'atul akhirah, gonar lahira.
Na'am.
A nan ne ake shukawan, a can kuma a girbe.
Allahu.
Shi yasa annabawa suka yi shimfiɗa na wannan hanya ɗin don ya zama mutanensu sun rabauta da wancan rabon. Don nan rabon duniya kan ba wani abu bane.
Na'am.
Rabon duniya ba wani abu bane. Sun sani cewa a nan duniyan abin da za ka yi ɗan kaɗan ne. Idan ma za a haɗa rayuwar duniya da rayuwar lahira, to rayuwar duniya ba za a iya cewa tana da percentage ba, don wancan bayi da iyaka, ba ta da wani kaso.
Ba ta da wani kaso.
Wancan bayi da iyaka, wannan kuma ɗan kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum zai yi watakila ba zai wuce shekara 100 ba ko 100 da ‘yan kaɗan, ko da ya yi tsawon rai.
In kuma ya kai wannan shekarun sai ga amfanin shi ma kaɗan ne ga kan shi ma, balantana ga wani.
Yawwa, ƙwarai ƙwarai da gaske. In ya kai wancan shekarun kuma za ka samu bayi da wani, ya zama kaya.
Ya zama kaya ma.
Idan kuma ya rasu, to rayuwa ce wacce take khalidina fiha abadan, rayuwa ce wacce take sarmadiyya.
Ba iyaka. Allah ka samu tsari. Allah ka tsare.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin.
Haka nan Annabi Salih alaihi salatu wassalam Da ya yi magana a kan taguwarsa, naƙarsa, wanda insha Allah za a zo a cikin isoshinsu, sai Annabi Salih yake cewa fadharuha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum azabun alim. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum azabun alim. Kar ku taɓa wannan naƙarta, wannan taguwarta, wannan raƙumatawa. In kuka taɓa ta da wani mummunan abu, to azaba mai raɗaɗi fa zai same ku. Yaushe ne azaba mai raɗaɗi zai same su? A ranar lahira bayan sun bar duniya.
Shi ne ce ilallahi marji'ukum.
Ilallahi marji'ukum. Ka gani? Annabi Hud alaihi, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, shi ma ayar da muka ambata a baya cikin suratul A'raf, Allah madaukin sarki ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Yace musu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ina tsorata muku azabar wata rana, wani yini wanda yake mai girma. Me yasa yinin ya zama mai girma? Saboda yini ne wanda Allah maɗaukin sarki yake canza yanayin yadda mutane suka sani zuwa wani abu sabo, sannan kuma lokaci ne da za a bijiro musu da ayyukansu.
Allah.
Lokaci ne da za a bijiro musu da ayyukansu. A wancan lokacin mutum zai ga abubuwan da watakila ma shi ya riga ya manta cewa ya aikata su a duniya, a rayuwarsa ta duniya.
Allah.
Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
Allah.
Lalle girgiza na ranar tashin alkiyama na wannan lokacin, lalle girgiza wani abu ne wanda yake mai girma.
Na'am.
Don haka annabawa sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan. Hakanan idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa bayanin waɗanda suke yin awu da yanayin munin ɗabi'ar wanda yake tauye mudu, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ala yadhunnu ula'ika annahum mab'uthuna li yawmin azim.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shin su waɗanda suke aikata wannan aikin ba sa tunanin cewa Ubangiji ta'ala zai tashe su ne li yawmin azim, saboda wani rana wanda yake mai girma?
Allah.
Wannan rana ita ce ranar da za a bijiro musu da wannan aiki da suke, don haka su ji tsoron Allah su daina.
Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
Li rabbil alamin. Don haka mutane sun san tashin alkiyama ta hanyar annabawa.
Wato Allah gafarta mala, idan na fahimce ka, wato shi imani ran tashin alƙiyama da tunawa da tashi alƙiyama yana sa mutum ya bar saɓo.
Ƙwarai da gaske.
Wato kamar jarabawa ne, so da yawa akan ce to a yi karatu saboda akwai ranar da za a yi jarabawa, zai sa mutum ya yi himma.
Ƙwarai. Da za a yi jarabawa. Ya yi himma. Ya himmatu.
To haka shi ma tashin alƙiyama yake ga rayuwar ɗan adam.
Ƙwarai.
Duk lokacin da mutum yake tuna akwai ranar tashin alƙiyama, to zai sa ya kyautata ɗabi'un shi, ya kyautata ibadun shi, ya kyautata halayensa.
Na'am. Ya kyautata halayensa. Gyaran hali.
Na'am.
Idan mutum ya san akwai wani gidan bayan wannan.
Ranar da za a haɗu.
Shi yasa wanda bai san ko wanda yake kawar da kansa, dan wasu girman kai ne, wanda yake kawar da kansa ga barin sanin wannan hakikar, to zaka samu shi yana cin karensa ba babbaka, yana ko oho da dukkan wani umarnin Allah.
Subhanallah.
Sawa'u musulmi ne shi ko ba musulmi ba.
Subhanallah.
Wani musulmin ya bar umarnin Allah maɗaukakin sarki, wani kuma wanda ba musulmi ba shi kan ma daman yana rayuwarsa ne a ganin damansa, babu sallah, babu zakka, babu azumi, babu dukkan wani abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarni da shi. Don haka shi baya tunanin samun sakamako da romo na wanda ya kyautata a ranar tashin alkiyama.
Aiki.
Shi kuma musulmi tun da ya yi imani da Allah da ranar lahira, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi wannan romon, kuma ya tabbatar duk da cewa bai gani ba.
Na'am.
Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke bambance musulmi da wanda ba musulmi ba.
Bai ga tashin alkiyama ba, amma ya imani da shi.
Bai gani ba amma ya tabbatar ya yi imani.
Allahu akbar.
Bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama yanzu yana wannan zamani, amma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinuna.
Aiki yamma razaqna. Allahu akbar.
Wa bil akhirati hum yuqinun.
Hum yuqinun.
Tabbatar da ranar lahira, imani da ranar lahira.
Allahu.
Sannan wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawm al-qiyamah.
Na'am.
Mutanen Annabi Hud za a bi tsinuwa a nan duniyan, Allah maɗaukin sarki zai tsine musu idan sun yi mummunan aiki suka bijire. Allah maɗaukin sarki zai tsine musu albarka, ya ɗaiɗaita su, ya lalata su. Sannan kuma a ranar tashin alkiyama kuma Ubangiji ta'ala zai sa su a mummunan makoma.
Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe.
Amin.
Wannan kaga wani jeri ne daga cikin jerin annabawa da muka ambata.
Allah.
Idan za mu ƙara mu koma zuwa ga kisa Annabi Yusuf, Annabi Musa.
Na'am.
Wa qala Musa inni udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
Allahu
Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa. Ina neman tsari da Ubangiji na wanda ya halicce ni da wanda kuma shine ya halicce ku daga barin duk halaye munana na dukkan wani mai girman kai wanda baya imani da ranar tashin kiyama, ranar yin hisabi.
Wato na'am.
Shine Fir'auna kenan, da kuma dukkan wani mutumin da
Ba hanya irin ta Fir'auna.
ya bijire ya zama mai girman kai. Dan dukkan wani mai girman kai yana da sifa irin ta Fir'auna da shaidan. Allah madaukin sarki ya sauke.
Wato algawa ta malam, wannan yana nuna shi ita tashin alkiyaman an tashinta ba al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai za a yi mawa ba. Duk annabawan da suka gabata ba wanda aka yi mai tashin alkiyama.
Na'am.
Kowa an jinkirta aikin shi ne sai an haɗu.
Kwarai.
Da haka tashi alkiyama ƙwaya ɗaya ce.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
Tashin alkiyama ƙwaya ɗaya ce. Sai dai akwai abin da yake kama da ita.
Na'am.
Shine mutuwa ga mutumin da yake da rai kafin a tashe shi.
Na'am. Mm.
Wannan matsayi ne tsakanin matsayoyin guda biyu, a guda guda biyu, matsayin duniya ko gidan duniya da kuma ranar kiyama, wurare guda biyu.
Mm. Na'am.
Wanda yake tsaka-tsakiya a waɗannan tsaka-tsakiyan waɗannan abubuwa guda biyu shine mutuwan mutum da zamansa a cikin kabari. Dan duk lokacin da mutum ya mutu shikenan, shi kan tasa ta ƙare, ai ya bar duniya, kuma babu daman ya gyara wani abu na mummunan aiki da ya yi a baya.
Ya bar duniya. Na'am.
Shi yasa mutum yana mutuwa shikenan, shi kam ya fara kama hanyar kiyama,
Subhanallah.
babu kuma ranar dawowa, kuma bai san shekarun da zai yi ba idan ya mutu, kuma ba zai dawo ba.
Inna lillahi.
Kuma daga nan ne Allah maɗaukin sarki zai rinka wato tafiyar da dukkanin wani tasirinsa a nan duniya, musamman kuma a ce ma idan abin da ya aikata ɗin nan ba wani aiki ne mai kyau ba.
Mai kyau ba.
In watakila ya sadaqatul jariya ne ko kuma abubuwan da suke gudana bayan mutuwar mutum shine zai same su.
Zai ci moriyarsu, za a gansu.
Amma dukkan wani abin da ya bari a nan duniya yana mutuwa shikenan sun tafi da su.
Dukiya da sarauta da mulki da la.
Wani lokacin har 'ya'yansa ma watakila da zuriyarsa watakila duk su watse, shikenan ya fita daga cikin tarihi kwata-kwata.
Inna lillahi.
Sai lokacin da kuma Allah maɗaukin sarki zai tashi mutane, yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Dan haka ranar ne mutane za su fita daga cikin kaburburansu, za a gansu sun fito suna masu sauri, kamar ma ina za su je.
Allah samu dace.
Allah maɗaukin sarki shine ya kaddari tashin su, kuma ya tashe su da ƙarfin jiki don dukansu kowa ya tashi ya nufi inda zai je ya saurari kuma sakamakonsa.
Allah samu dace.
Hakanan shi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shi ma ya tabbatar da wannan asali
Wato na imani da tashi alkiyama.
na imani da tashin alkiyama. Walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Kaga wannan tunda dai batun mutuwa ya zo da halaka, to kenan ma'anansa shine makoma na dindindin wanda shine ranar tashin alkiyama.
Shi ne tashi alkiyama.
Shi wanda ya yi girman kai, su waɗanda suka yi girman kai suka ƙi bin abin da annabawa suka zo da shi, suna suke cewa su kam idan sun mutu babu wani abin da zai tashe su. Amma musulmi da wanda ya yi da'a zuwa ga abin da annabawa suka kira su, sun tabbatar da cewa su kan za a tashe su.
Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki ya haɗa mana wannan asalin a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Mm.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu.
Mm.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu.
Allahu akbar.
A wata ayar cikin suratul Nisa, Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga Allah madaukin sarki yana hada mana wannan. Man kana yu'minu billahi, wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, to ya girmama baƙonsa.
Baƙon shi. Mm.
Wanda yayi imani da Allah da ranar lahira ya girmama makwabcinsa. Wanda yayi imani da ranar lahira da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Me yasa aka haɗa ranar lahira? Saboda waɗannan abubuwan da yake aikatawa ɗin, in masu kyau ne su, To ranar girbansu shine ranar lahira.
Allahu akbar.
Idan kuma munana ne su, to ranar dai girbansu shine ranar lahira.
Duka dai.
Don haka idan mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira, imaninsa ya zama cikakke. In mutum kuma ya tauye, ya samu tawaya cikin imani da ranar lahira, lalle ya zama taɓaɓɓe. Kuma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa baya halatta ga wata mumina wanda tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'a hadhi mahram.
A'a.
Bai halatta ga mace wacce ta yi imani da Allah da ranar lahira. Sai Allah madaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa abubuwan guda biyu, ta yi tafiyan yini da rana da dare, sai ya zama tare da ita akwai wa?
Muharraminta.
Akwai muharrami. Kenan wannan babban aikin sabo ne
Wato domin ƙofa ce ta samun ɓarna.
ƙwarai da gaske.
To ita kuma ɓarna idan mutum ya yi ta, sakamakon ta dai ran tashin alƙiyama.
Ranar tashin alkiyama.
Shi sa aka tuna mai da ran tashin alƙiyama don kar ya aikata, domin akwai ranar ƙin dillanci.
Na'am, akwai ranar ƙin dillanci.
Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu.
Malam Umar, wato wannan tasha tamu ta Wisal ta shirya wannan tarihi ne na annabawa da shiri na musamman mai taken Daga Hasken Annabta, don mu koyi ɗabi'unsu da halayensu.
Na'am, na'am,
A baya da kaɗan kayi bayani game da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a.
na'am,
Ya ce rabbi gifirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab.
na'am,
Idan muka kalli wannan aya za mu fahimci muhimmancin fara ma kai addu'a kenan.
na'am,
Sa'an nan mutum ya yi ma ainihin iyayen shi addu'a ko da sun kasance ba musulmai ba, tunda ai iyayen Annabi Ibrahim ɗin ai ba musulmai ba ne, amma kuma duk da haka gashi Annabi Ibrahim yana musu addu'a, yana cewa Allah ya gafarta musu, ko kuma mutum ya ce Allah ya shiryar da su.
na'am, na'am, na'am,
To ban san kila akwai wani ɗan ƙarin bayani da za ka yi ma masu sauraro ba.
na'am. To idan a lokacin da mutum yake yin addu'a ya zama iyayen musulmi ne, shine zai ce Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma iyayen ba musulmi ba ne, sai dai ya kira su tukunna. Ai akwai matakai matakai.
Na'am.
Matakin kira, ya kira su zuwa ga addinin Allah maɗaukin sarki, addinin gaskiya.
Addinin musulunci. Na'am.
Idan ya kira su daga baya kuma ya ci gaba da yin addu'a Allah ya sa su shirya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yayi addu'a waɗansu mutane ba musulmi ba ne, amma yake cewa Allahumma hdi dausan fa innahum, Allahumma hdi dausan, ya Allah ka shiryi mutanen Daus, mutanen Abu Hurairah radiyallahu an, jama'arsa.
Allah ya shirye da su.
Don haka sai mutum ya yi musu addu'a Allah ka shirye su.
Kama ga na'am.
Kuma tausayi ne, yana daga cikin shi mai da'awa yana jin tausayin mutane, yana jin tausayin mutane, ko kuma mutum musulmi yana jin tausayin wanda ba musulmi ba saboda mummunan makomarsa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Amma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ubangiji ta'ala ya bayyana cewa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu.
Allah.
Daman ai mai rabo shine wanda yake musulmi, to shi ba musulmi ba ne, sai ya zama addu'an da za a masa bata da tasiri, musamman kuma ya ƙi, ya yi kunnen uwar shegu, ya ƙi bin abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake kiransa zuwa gare shi.
Na'am.
Don haka addu'an nan ba za ta masa amfani ba. Shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya faɗa a kansa a cikin suratul Tauba cewa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Allah maɗaukin sarki da yawa farkon al'amari, daga baya da ya zama ya tabbata cewa abokin gaba ne na Allah da kuma shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai Annabi Ibrahim sai ya yi barranta, ya cire hannunsa daga lamarin wancan bawan Allah, duk da cewa babansa ne mahaifi, amma kuma tunda ya bijirewa Ubangiji ta'ala babu wani sassauci a cikin abin da ya shafi bautan Allah maɗaukin sarki.
Wato yana wannan addu'ar da ya yi a farkon al'amari ne. Na'am. Allahu
Wannan shine abin da yake da alaka da wannan tambayar.
Allah ya datar da mu. Malam Umar, muna godiya. Za mu ɗan dakata a nan mu ɗan je hutun rabin lokaci don mu numfasa. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kada kowa ya nisa da akwatin talabijin ɗin shi. Za mu je mu ɗan hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da bakon namu. Ina fatan a yi kallo a yi saurare lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, kuma barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da bakonmu na musamman mai suna Malam Umar Abdullahi Sade, inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi shari'o'in annabawan Allah waɗanda suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda malamin ya yi mana bayani game da akwai guraren da ainihin annabawan Allah suka haɗu wato kira a kai, abin da ya shafi tauhidi wato aƙida, Da kyawawan ɗabi'u da imani da ranar tashin alkiyama da annabtan gaba ɗaya. A inda muka kai ƙarshen waɗannan bayanai a ainihin zaman da ya gabata. Yanzu insha Allah za mu ƙara marhabin da shi Malam Umar, muna ƙara maka barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Na'am, malam, barkan ku dai. Ina muku fatan alkhairi.
Malam Umar, yawwa. Malam Umar, kamar yadda kai mana bayanai masu gamsarwa game da guraren da annabawa suka yi tarayya wajen kira.
Na'am.
To za mu so mu san shin akwai guraren da aka samu saɓanin shari'a? Ita dai aƙida guda ɗaya ce, duka ko addinin ma guda ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Amma mai yiwuwa a cikin wasu gabbai na addinin ko kuma ɓangarori na addinin ƙila an samu 'yan bambance-bambance.
Na'am.
Ban san irin bayanin da za mu samu daga bakinka ba.
Na'am. Alhamdulillah, akwai bambance-bambance don kamar yadda muka faɗa a farkon abubuwa guda huɗu da muka jero.
Na'am.
Su waɗancan babu wani saɓani a kansu. Su annabawa sun yanda wannan yake kira zuwa ga wannan abun, to wancan ma haka zaka samu yake kira 100%.
Kaman aƙida, tauhidi.
Yawwa, tauhidi, kyautata alaƙa, akhlaq, sa'an nan kuma imani da ranar lahira, da kuma tabbatar da annabtan shi kansa annabin, ko kuma bishara da zai yi na wani annabi da zai zo bayansa, da kuma gargaɗi da cewa lalle idan annabin ya zo kar a yadda a bijire masa da sauransu.
Na'am.
Waɗannan al'amura ne da aka tabbatar da su da nassoshi kamar yadda muka ambata a baya.
Na'am.
Akwai kuma waɗansu saɓani da aka samu a waɗansu abubuwa daban-daban waɗanda suke da alaƙa da wannan al'ummar, ita al'ummar ƙarshen zamani kenan, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran shari'o'i da suka gabata. Ta wannan fiskar za mu fito wa bayanan.
Na'am.
Ma'ana ƙoƙarin haɗa tsakanin wannan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shari'o'in da suka gabace ta, shin akwai wani bambanci? Me yasa za mu fito wa wannan bayanin ta wannan fiskar? Shine saboda mu samu alaƙa tsakaninmu da waɗancan da suka gabata, sannan kuma waɗansu falaloli na wannan al'ummar ya bayyana.
Na'am. Na'am.
Misali, abu na farko cikin abubuwan da za mu yi don ƙoƙarin fito da waɗannan abubuwan fili shine abu na farko, al'ummai da suka gabata, shari'o'i da suka gabata, shari'o'i ne da bayan annabawansu sun yi kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah da waɗancan abubuwan da muka ambata a baya, za ka samu ƙoƙarinsu kawai shine ƙoƙarin kira zuwa ga wani abu wanda waɗannan mutanen suke aikatawa.
Na'am.
Iya waɗannan mutanen, iya mutanensa abin da suke yi idan tauye mudu ne, to shikenan.
Na'am.
Wa ila thamuda akhahum salihah, ya ce musu auful kaila wala takunu minal mukhsirin wa zinu bil qistasil mustaqim.
Na'am.
Kawai batun naƙarsa ne, taguwarsa, da kuma batun tauhidi, sai kuma batun me? Sai batun cika mudu.
Kawai cika mudu.
Na'am. Haka nan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, batun su bauta wa Allah madaukin sarki, sai kuma batun su daina wancan aikin mummuna da suke aikatawa.
Mummuna.
Za ka samu ɗaiɗaikun annabawa haka Allah maɗaukin sarki ya zayyana mana abubuwan da suka yi kira zuwa a kansa.
Na'am.
To ita kuma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma shari'a ce da ta zo da bayanin komai.
Na'am.
A nan an samu saɓani.
Na'am.
Na'am, an samu saɓani mabayyani. Wannan shari'ar ta zo da komai ya zama bayyananne, saboda ita shari'a ce wacce take za ta saura har ƙarshen duniya.
To da haka dole akwai buƙatar ta tattaro abubuwa da dama.
Yawwa, ɗaya kenan. Abu na biyu shine ita shari'a ce wacce ta ƙunshi kala-kalan mutane.
Haka yake.
Don haka idan kuwa ta ƙunshi kala-kalan mutane, to ta ƙunshi matsaloli daban-daban, kuma ta ƙunshi waɗansu hanyoyi daban-daban na warware waɗannan matsalolin.
Wannan haka yake.
Sannan kuma ta ƙunshi waɗansu manya-manyan matsaloli da suka faru a baya. Saboda me? Saboda ita wannan shari'a ɗin shari'a ce da ta zama mai tsawo saɓanin shari'o'in baya. Shari'o'in baya su kam suna da 'yan kwanaki ƙayyadaddu ko shekaru waɗanda suke ƙayyadaddu, waɗanda In sun gushe shikenan sun gushe.
Yanzu ka kamar Annabi Nuhu alaihi salam yana ga cikin annabawan da suka yi tsawon rayuwa, shekara 1050.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma duk da haka yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirar shi ma kawai shekara 1400 da wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Yana nuna tsawon lokacin da kuma mabambanta. Saboda yanzu matsalolin Larabawa daban akan matsalolin Turawa.
Na'am.
Matsalolin Turawa daban akan matsalolin mutanen China ko mutanen Afirka da makamantan haka. Shi yasa ita shari'a ta zama mai faɗi kenan.
Sosai. Ta zama mai faɗi.
Na'am.
Shari'a ce mai faɗin gaske. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay.
Allahu akbar.
Wannan aya ce da take fito da wannan matsalar fili. Allah maɗaukin sarki ya saukar da littafi wanda a cikin littafin nan akwai bayyana komai, bayanin komai yana cikin littafin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Alqur'ani. Komai akwai shi, bai buƙatan wani ragi
Ko ƙari.
ko ƙari ko kuma canji a ce a yanzu zamani ya kauce ko ya kamata a gyara wuri kaza a masa kwaskwarima, babu.
Allahu.
Komai yana ciki. Kawai abin da ya rage shine ka sani ka bi, baka sani ba ka nema ka sani, kawai shine.
Shikenan.
Amma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cika ciki, a cike take, bata buƙatar ƙari daga wajenta wani ya kawo mata wani abu. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin suratul Ma'ida: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na cika muku addinin ku, sa'an nan kuma na cika muku ni'imata. Allah maɗaukin sarki ya danganta addini gare ku saboda ku ne kuke aikata addinin. Sannan ya danganta ni'ima zuwa gare shi saboda ni'ima shi kaɗai yake yin ta, babu wani wanda ya isa yi wani ni'ima.
Na'am.
Sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Sannan kuma ya amfani da lafazin akmaltu saboda ya nuna cikar addini, dan kalmar akmala ta fi kalmar atmam cika. Ba zai yiwu a samu mutum ɗaya Allah maɗaukin sarki ya cika masa ni'imomi ba 100%, amma zai yiwu a samu addini kuma a kowane lokaci, a kowane gari, a kowane yanayi, shi kuma a cike yake 100%. Sai Allah maɗaukin sarki ya amfani da kalmar akmaltu, dan kalmar ikmal ta fi cika.
Gaskiya ne. Kuma za mu iya fahimtar cewa wato ita ni'ima za a iya samun ƙari, amma addini ba za a samu ƙari ba.
Ita ni'ima za a iya samun ƙari ko ragowa ko ragi ko tawaya. Ƙwarai da gaske.
Amma shi addini yana nan yadda yake.
Addini yana na yanda yake.
Da addinin da sahabbai suka yi, zaman lafiyar mu shine mu yi irin nasu.
Na'am. Yawwa.
Canjin lokaci da zamani da launin fata bai sa a canza.
Babu. Ai manzon Allah abuna Imam Malik rahimahullahu wa radiya an ya ce babu wani abin da zai gyara wannan al'ummar sai abin da ya gyara farkonta.
Allahu akbar. Na'am.
Ita da ta zo daga baya babu wani abin da zai gyara ta sai abin da ya gyara
Al'ummar da ta gabace ta.
da yawa, sai abin da ya gyara al'ummar da ta gabace ta. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an shi ma ya faɗi cewa a cikin ku wanda yake so yayi koyi falyata'assa bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluban wa aqallahum takallufan.
Na'am. Allahu akbar.
Har zuwa magana mai tsawo da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yayi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma falalansu da nuna cewa lalle su sun riƙe addinin nan ne ta dukkan bangarorinsa, ba su bar wani abu ba.
Allahu akbar.
Dukkan yadda Allah maɗaukin sarki yake so a yi addini da cikansa ɗin haka suka ɗauka suka aikata, kuma ita ce tafarkinsu, shine tafarkin tsira, hanyar da suka bi kuma ita ce hanyar gaskiya.
Shi ne zuwa. Na'am.
Dukkan wani wanda ya gushe ya kaucewa hanyar su, to lalle ya kaucewa hanyar gaskiya kuma ya bar abin da yake shine daidai. Kaga wannan shine ɓangaren farko.
Allah. Na'am.
Bangare na biyu, al'umman da suka gabata, shari'o'in da suka gabata, idan annabawansu suka zo musu da wani abu, sai kaga mutanen da za su yi imani din za ka samu 'yan kalilan ne.
Na'am.
Idan annabawan ko kuma Ubangiji ta'ala ya nufi cewa lokaci ya yi da wannan al'ummar za a halaka ta, to shikenan kawai sai a halaka waccar al'ummar, sai ka samu babu ita a bayan ƙasa.
Na'am. Na'am.
Ka gani idan ka ɗauko daga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki bayan ya gaya mana cewa Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya yi kira zuwa ga hanyar Allah maɗaukin sarki shekara 950, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, sai Allah maɗaukin sarki ya ce fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da tufan, ruwa ambaliya ya zo kawai ya tafiyar da mutanen da suka ƙi biyayya da kuma da'a ga abin da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya zo da shi.
Ya halakar da su.
Kaga ana an samu saɓani da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi Lut alaihi salatu wassalam, faja'alna 'aliyaha safilaha. Haka annabi Salih, haka annabi Hud alaihi salatu wassalam da waɗansu daga cikin annabawan Allah.
Wasu an halaka su da ruwa, wasu da
Wasu an halaka su da iska, wasu an halaka su da abubuwa da dama, da tsawa. Amma ita kuma shari'ar ƙarshe, kasancewarta shari'a ce da Allah maɗaukin sarki ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ga al'umma.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko shi ne rahama ga al'umma.
Allah.
Kuma ya ce an aiko ku masu sawwaƙawa, ba aiko ku masu wahalarwa ba.
Na'am.
Sannan kuma idan za ku yi kira, to ku yi kira kuna masu tausayawa, kuna masu hikima. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari, muddin dai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ɗa'a, ko wani ɓangare na al'umman yana bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za a samu halaka na al'umma gaba ɗaya ba.
Na'am. Allahu.
Su kafirai mushrikai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu da'awa cewa suka yi, in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Allah madaukin sarki ya halaka su.
Ya halaka.
Allah madaukin sarki bai karɓi wannan kiran da suka yi ba, duk da cewa babban abu ne. Cewa suka yi fa idan wannan shine haƙƙi da kake ganin wannan haƙƙi ne daga wurinka, to kawai ka gaskiya.
Wato gaskiya. In kana hadha wal haqqu min
Yawa, in wannan gaskiya ne daga wurinka, to kawai fa amtir alaina hijaratan minas samai.
Ka ji tsaurin kai.
Tsaurin kai da taurin kai irin na kafirai da mushrikai.
Wato a yi musu ruwan
A musu ruwan duwatsu daga sama, ko a zo musu da azaba mai raɗaɗi.
inna inna lillahi.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga Allah maɗaukin sarki ba zai yi musu azaba ba saboda kana cikin su, ba zai, tunda dai a cikin su ɗin nan akwai waɗanda suka yi imani da Allah, ko kuma a cikin su akwai waɗanda za su tashi su yi imani da Allah, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda, in ya yadda to za a halakar da mutanen Ta'if bayan ya je musu da'awa.
Na'am.
Sai ya ce a bar su, watakila a samu a cikin min aslabihim man ya'budullaha wala yushriku bihi shay'an, wanda yake bautawa Allah baya masa shirka.
Allahu akbar.
Kaga yanzu dukansu musulmi ne, amma kakanninsu ne suka yi wannan aiki.
Kuma na ji ma mazauna ƙasar Saudiya suna cewa mutanen Ta'ifa a yau suna ga cikin mutane masu riƙo da addini da kyawawan ɗabi'u.
Na'am. To ka gani. Na'am.
Kasancewa kuma duk daga abin da iyayensu suka yi da kakanninsu.
Sosai ma. Kaga akwai bambanci tsakanin wannan shari'ar da waɗanda suka gabata.
Allahu akbar. Yanzu da Allah halakar da su da shikenan waɗannan ba su samu wannan rabon ba.
Wancan sosai ma. Don haka su waɗanda suka gabata sai ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu ko fa najjaynahu. Allah maɗaukin sarki ya tsirar da shi annabin da waɗanda suke tare da shi, ko kuma da shi annabin da waɗanda suka yi imani da shi, wallazina amanu ma'a, wanda suka yi imani da abin da ya zo da shi.
Na'am.
Sauran mutanen kuma duk suka halaka.
Na'am.
Kamar yadda Musa da Fir'aun, mutanensa sun yi imani da mutanen annabi Musa alaihi salatu wasalam, wasu sashi sun yi imani da annabi Musa, waɗansu kuma suka bi Fir'auna da sihirinsa da kafircinsa, sai waɗancan suka halaka, waɗannan kuma suka tsira da izinin Allah maɗaukakin sarki. Don haka wannan shine bambanci na biyu. Bambanci na uku shine shari'ar nan, ita shari'ar ƙarshen zamani, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'a ce da ba ta taƙaita akan waɗansu kalan mutane ko wani gari na musamman, yayin da sauran shari'o'i kuma an aiko su ne ko zuwa ga waɗansu kalan mutane ko kuma zuwa ga wani gari.
Na'am. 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 Na'am.
Wa ila Madiyana, Allah maɗaukin sarki ya ce su mutanen Madiyan an turo musu da annabi Shu'aib.
Na'am.
Mutanen Madiyan kawai su kaɗai.
Su kaɗai.
Ka gani? Wa ila Thamuda, su kuma Thamudawa an turo musu da annabi Salih. Su kuma Adawa an turo musu da annabi Hud alaihi salatu wassalam. Da haka waɗannan annabawan su an turo su ne zuwa ga mutanensu. Sannan kuma da zaran mutanen nan sun gushe a bayan ƙasa, to shikenan zamanin annabawan ya wuce, kuma zamanin mutanen ma ya wuce.
Na'am. Allahu.
Saɓanin wannan shari'ar, wannan shari'ar shari'a ce wacce take ba ta da alaƙa da wani gari kaɗai ko kuma wani kalan mutane kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga farare da baƙaƙe.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka kula zaka samu akwai kala-kalan mutane daban-daban daga bangarori na duniya a wancan lokacin, kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da suka yi imani da shi ɗaya ne, kuma babu wani wanda ya nuna musu bambanci a yanayin zamantakewa. Haka suka rayu cikin soyayya da juna.
Allahu akbar.
Suhaib, kaga Suhaibun Rumi, Rum, kaga Salmanul Farisi,
Mutumin ƙasar Rum. Rum shine ƙasar Papa Roma?
a ba Rum ta yanzu ba, sai dai Rum da kuma yankin da a wancan lokacin aka yi magana a kansa a cikin Alkur'ani da kuma a mutanensa da yanayin yadda suka yi fada da musulmi da mamlakarsu ko daularsu da a yanzu a wannan lokacin yana ɓangaren Sham.
To. Na'am. Na'am.
Amma shi dai mutumin wancan yankin ne, ba Balarabe ba ne.
Na fahimci ka. Na fahimta.
Salmanul Farisi radiyallahu anhu ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa.
Mutumin Farisa ne.
Salim Maula Abi Hudhaifa shi ma mutumin Farisa ne. Daga baya kuma har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karɓi Alqur'ani daga wurin mutum huɗu har da Salim.
Allahu akbar.
Cikin sahabbai waɗanda suke Larabawa, waɗanda an haife su cikin Larabci, wasu ma a Makka, wasu ma ƴan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duka babu bambanci.
Allahu. Ga su Bilal.
Mutumin da yayi aiki shine zai samu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ga Bilal al-Habashi shine mai kiran sallah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Shi ma babban mutum ne.
Babban mutum ne sosai. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yake, wannan bawan Allah yana nan. Arihna biha ya Bilal.
Allah.
Ana abu na tashi kawai sai mutane su tashi zuwa ga sallah.
Allahu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farko wanda zai fara nema in sallah ta tashi, kaga muhimmancin sallah, shine Bilal radiyallahu anhu. Har bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba zai iya zama Madina ba saboda yana tuna yanayin yadda yake da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zamantakewan da suka yi da manzo Allah. Allahu akbar.
Kaga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta game kowa, ta game komai.
Na'am.
Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Wannan dalili ne mabayyani. Ba mu aiko ka face sai ka zama kafatan dukkan wani kalan mutane ko kalan gari, linnas, ka zama gama gari ne linnas, ga mutane, bashiran kana mai albishir, wa nadhiran kana mai kuma gargaɗi.
Na'am.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai, al'alamin, dukkanin mutane. Shi yasa zaka samu wancan misalin da na ambata yana nan, kuma misali ne rayayye. Zaka same shi a yanzu ma a zamanin mu. Zaka samu gari ɗaya, zaka samu yare daban-daban, kuma dukansu waye ne annabinsu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma waye suke tutiya da dangantuwa zuwa gare shi wajen aiki ko wajen nasaba? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙiblar su guda ɗaya.
Shine alƙiblar su guda ɗaya, dukansu sallar su Makka. Duk musulmin duniya alƙiblar su ɗaya, sallar su Makka, ba su kallon ko ina. In ka je Amerika, Makka ake kallo. In ka je Ingila, Makka ake kallo. In ka je Najeriya, Makka ake kallo. In ka je Ghana, in ka je Kamaru, in ka je Chadi da Nijar, duk Makka ake kallo. Duk musulmin waɗannan ƙasashe da na ambata, idan musulmi ya tashi ya je wancan ƙasan, irin sallar da ake a can irin ta ake a ƙasar su. Sannan kuma irin kalan musuluncin da ake a can shine musuluncin da ake a ƙasar su. Wannan abu na uku kenan daga cikin al'amura masu muhimmanci. Abu na huɗu shine su waɗancan mutanen, su waɗancan shari'o'i, an samu waɗanda suka bi waɗannan annabawan, zaka samu mutane ne 'yan ƙalilan. Amma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin yawaita waɗanda za su bi ta.
Na'am.
Don haka sai ya zama su ne mafi alkhairin mutane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah.
Na'am.
Sai ya zama su ne mafi alkhairin mutane, kasancewar su mutane da suke bin abin da Allah maɗaukin sarki yake so, suke bin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Na'am. Na'am.
Abu na biyar wajen alaƙar wannan shari'ar da waɗancan shari'o'i, na ƙarshe kenan, shine ita wannan shari'ar ta dogara wajen bayyanar da gaskiyarta akan wata mu'jiza mai girma kuma madawwamiya.
Na ƙarshe kenan.
Su kuma shari'o'in baya sai dai mu'jizozi ne wanda za a iya gani a wancan lokacin, irin su naƙan Annabi Salih, taguwarsa, ko kuma sandar Annabi Musa da sauransu. Mu kuma muna da mu'jiza madawwami, shine Alƙur'ani.
Shi ne Alƙur'ani. Allahu akbar.
Har abada yana nan, ba wanda ya isa ya canza, ba wanda ya isa ya gyara, ba wanda ya isa ya ce zai ƙara ko ya rage.
Allah.
Bai canzu ba, haka sahabbai suka bar shi, haka wanda suka zo bayan su suka bar shi, haka wanda za su zo bayan su, haka har ranar tashin alkiyama. Wannan shine idan muka ce za mu nuna bambanci tsakanin waɗancan da kuma waɗannan.
Na'am.
Sai kuma abu na ƙarshe shine waɗansu ayyuka da watakila an samu haɗi Tsakanin wannan shari'ar da kuma sauran shari'o'i da suka gabata, irin su aikin haji ko sallah.
Na'am.
Wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya.
Zakati, na'am.
Da kuma zakka ma ta shigo ciki, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan waɗansu annabawa, Annabi Musa da Annabi Isa, akan cewa sun yi aikin haji, da kuma uwa uba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Zakka ma ta shigo ciki. Na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Hakikatan mun fa'idantu da waɗannan bayanai waɗanda suke masu tsawo, masu faɗi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da abin da ainihin malam ya faɗa. Akwai 'yan tambayoyi da muka so mu ɗan shigo da su, to amma ana nuna mana lokaci yayi.
Na'am.
Ina gan za mu takaita a nan. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sa'annan muna godiya a gare ka, da fatan lokacin da ka ji ainihin saƙonmu na gayyata, malam zai ƙara ainihin ba mu haɗin kai don ci gaba da waɗannan wato shirye-shirye masu albarka. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan shine nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu a yau tare da Malam Umar Abdullahi Sade, a inda muka tattauna da shi game da abubuwan da shari'o'in annabawa da manzanni suka yi ittifaki, wato suka haɗu a kai, da inda kuma suka yi saɓani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu kuma ya albarkaci wannan shiri, ya albarkaci gidan TV Wisal Hausa TV. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa mu da ku a cikin alkhairi. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Ina mai muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب.